A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khair khalqillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Allahumma la hadi illa man hadaita wa la dhalla illa man adlalta. Fa nas'aluka Allahumma an taj'alana min al-hadin al-muhtadin wa la taj'alna dhallin wa lil mudillin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Dangane da maganar wannan dare da wannan rana masu mahimmanci, shine daren nisfu sha'aban da kuma azumin shi nisfu sha'aban ɗin na gobe. Tambaya akan cewa akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin hadisai da suka zo dangane da bayanin a falalar wannan dare na nisfu sha'aban, ya zo a Imamul Baihaqi ya rawaito a cikin littafinsa Shu'abul Iman, da Imamu da Dabarani shi ma ya rawaito a cikin Mujamul Kabir cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha la yatlu fi laylatin nisfin min sha'ban fa yaghfiru li jami'i khalqi illa lil mushrikin aw mushahin. Wato Allah tabaraka wa ta'ala yana yi wa halitta wani kallo a daren nisfu sha'ban, sai ya gafarta wa duk halitta ga baki ɗaya in ba mai mushriki ba ko mai ƙullatar, ma'ana mai hikidi a zuciyarsa ga ɗan uwansa. Wannan hadisi Imam Ibn Hibban ma ya rawaito shi, haka shi kanshi Baihaqi ma a cikin sahihinsa bayan cikin Shu'abul Iman da ya rawaito ya karoto a cikin sahihinsa. Sannan hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa Allah tabaraka wa ta'ala lamarinsa yana sakkowa a daren nisfu sha'ban ya zuwa saman duniya, sai ya gafarta wa duk halitta, ma'ana zai gafarta halitta mai yawa wanda adadin gashin ganamu kalf, wato sunan wani ƙauye ne, adadin gashin dabbobinsu baki ɗaya, don dai a nuna wato yawan wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake gafarta a wannan daren. Wannan hadisi na Aisha Imamu Ahmad ya rawaito shi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, Imamu Ibn Majah shi ma ya rawaito shi a cikin falalar girmama wato daren nisfu sha'ban. Da yawa malamai sun yi maganganu dangane da wasu malamai suna ganin hadisan nan da'ifai ne saboda su ba su inganta a wajensu ba. Kullum abin da ake nuna cewa duk sanda malami ya ce hadisi kaza ra'ifi ne, to zalika mablaghuhu min al-ilm, iya fahimtarsa kenan. Wannan ba zai hana kuma a wajen wani malami ya zama sahihi ba. Kuma dan malami ɗaya ya ce hadisi kaza ra'ifi ne, wannan bata sa kuma a jefar da hadisin ba, tunda wani malami kuma ya ce sahihi ne. Saboda hukunci akan hadisi ai ba hadisi ba ne, hadisin daban kuma hukunci akan hadisi daban. Shi hadisin magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, hukunci akan shi kuma maganar wani malami ce, kuma shi iya abin da fatawan malamin ta tsaya kenan. Saboda haka ba mamaki a wajen wani malamin kuma a samu hadisin ya inganta. Kamar yanzu wannan hadisin Imamul Baihaqi ya rawaito shi, Imamu Dabarani ya rawaito shi, Ibn Hibban ya rawaito shi, Imamul Bazzar ya rawaito shi ta hanyar hadisin Abu Musa al-Ash'ari, da sauran dukkan malamai sun yi rawaici wannan hadisin. Kuma manzala sallallahu alaihi wasallama ya nuna farala, kuma jama'ar musulmi sun karɓi hadisin nan da aiki, don kamar yadda ka san wato ana raya daren Lailatul Qadri, kamar yadda ka san ana raya daren Maulidi, to haka kuma jama'ar musulmi suke raya daren nisfu sha'aban gabascin duniya da yammacin ta gabaki ɗaya. To dukkan abin da kaga musulmi kuma sun haɗu a kai, to babu shakka wannan abin yana da inganci, wannan abin kuma yana tabbatacci, yana da wato karɓuwa a wajen musulmi gabaki ɗaya. Kuma hadisi ya inganta cewa musulmi ba za su haɗu akan abin da yake ɓata ba insha Allah. Akwai hadisin da Imam Bukhari ya rawaito wanda manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan tasafa sha'aban fala tasumu, idan sha'aban yayi rabi to kar ku yi azumi. Sannan kuma akwai hadisi na manzala sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi magana dangane da abin da ya shafi wato yin azumi a ranar Juma'a, cewan ba za a yi azumi ranar Juma'a ba, wanda ya samu ɗaya daga cikin matansa tana yin azumin ranar Juma'a, ya tambaye ta cewa me take yi, ta ce tana yin azumi ne, tana yin azumi a ranar. Ya ce jiya kin yi azumi?
Ta ce a'a. Ya ce gobe Asabar kina son zaki azumi ne? Ta ce wato a'a. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi mata izini da cewa ta ci abinci, ma'ana ta karya wannan azumin. Kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, Abu Hurairah yana cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato kada ɗayanku ya ware ranar Juma'a da yi mata azumi, sai dai in ya yi ranar Alhamis ko kuma zai haɗa da ranar Asabar. Hakanan ya zo a hadisin Imam Muslim da yake cewa la taqtasu laylatul jum'ati bi qiyamin, kar ku keɓanci daren Juma'a da yin wata nafila ta musamman banda sauran darare, kuma kar ku keɓanci ranar Juma'ar da yin azumi banda sauran ranaku, sai dai in za ku yi azumin ranar Alhamis ko kuma ku haɗa da ranar Asabar. Wayannan hadisai guda biyu da wancan wanda yake maganar hana azumi idan Sha'aban ya kama, idan ya yi rabi, da kuma wannan wanda yake magana cewa ba za a yi azumi ranar Juma'a ba, ita sa 'yan uwa suke yin tambaya akan cewa to ga nisfu Sha'aban ya dace da ranar Juma'a, to menene amsa dangane da wannan? Na farko dai dangane da wancan hadisi, babu shakka Bukhari ya rawaito shi, kuma Muslim ma ya rawaito shi, na maganar cewa idan Sha'aban ya yi wato rabi kar a yi azumi. Sannan ma akwai wani hadisin da Manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa kar a sha gaban Ramadan da yin azumin kwana ɗaya ko kwana biyu in ba ya dace da ranakun da kake azumta ba, saboda wani sa'in yana ɗauke karsashi na fara azumin Ramadan. Shi ko azumi ana son a samu karsashi, kamar yadda mu a Hausa muke cewa goma na marmari, wannan goman farkon na marmari ne. To abin da yake ɗaukar hankalin, abin da da yawa wasu ɗaliban ilimi ba su gane ba har yanzu, shine dangane da idan an samu hadisi. Shi hadisi musamman a babban littafi kamar Bukhari da Muslim, kamar aya ce a Alƙur'ani. Za abu ya inganta manzala ya faɗa. Kamar yadda ka san aya Alƙur'ani ta inganta zancen Allah ne. To amma kuma wajen maganar shin har yanzu tana aiki ko ba ta aiki, shi kuma wani magana ce daban. Imamu Bukhari abin da ya ɗora wa kansa zai kawo duk hadisan da suka inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zancen suna aiki ko ba sa aiki bai taso ba. Kamar yadda ka san kowane alarama zai biya ma Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe, amma ba aikin shi ba ne kuma ya gaya ma cewa wannan aikin, wannan aya tana aiki ko ba ta aiki. Abinda malamai suka ce, aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taksisin wancan hadisin na cewa ba za a yi azumi ba idan Sha'abani ya rabe, domin ya zo a hadisai da yawa, hadisin da Imam Ahmad ya rawaito da wanda Abu Dawud ya rawaito da Imam da Nasa'i da Ibn Majah daga Ummu Salama tana cewa bata taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumin wata biyu a jere ba, sai dai Sha'aban da Ramadan. Ummu Salama matarsa ce, ta ce ya yi yana azumi, bata taɓa ganin ya jera watanni guda biyu duk ya azumce su ba, sai dai Sha'aban da Ramadan. To kaga zancen a ce idan Sha'aban ya yi rabi ba za a yi azumi ba, wannan hadisin ya tura wancan magana tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jera su ma gabaki ɗaya. A yanda wato wannan hadisin yake nunawa ma cewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya ma baya aje azumi a Sha'aban, duka yake, tunda ta ce wata biyu a jere yake. Kamar yadda ya zo a ruwaya Abu Dawuda ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara babu wani wata da yake cika shi yana azumi in ba Sha'aban da Ramadan ba. Babu wani wata da manzo Allah yake yin shi cif azumi. Kaga wannan ya ƙara wancan bayani na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama azumin Sha'aban din yake gabaki ɗaya ma. Ko da dai hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha ita kuma ta nuna cewan a'a ba duka yake yi ba, wato yana ɗan rage kaɗan. Ta ce kane su mu Sha'abana illa qalila, sai ɗan kaɗan. To duk da dai malamai sun yi ta'adili tsakanin hadisin Ummu Salma da hadisin na Aisha, wanda dukansu hadisai ne ingantattu, suka ce ai dama a al'ada ta magana idan abu ya yi yawa akan ɗauka a ce duga baki ɗaya. Ma'ana idan yana yin azumin Sha'aban da yawa, To in ka ce ya yi azumin Sha'aban ɗin gabaki ɗaya ma ba kai kuskure ba, tunda mafi yawancin Sha'aban ɗin yana yi, tunda ita ma Aisha ce ta yi illa ƙalilan, sai ɗan kaɗan ne kawai baya yi. To wannan watakila shine zai warware mushkilar cewan shin yaya za a yi azumi bayan Sha'aban ya raba, saboda wancan hadisin. Da wannan hadisai da muka faɗa, mutum zai iya fahimta cewa a yin azumi bayan Sha'aban ya yi rabi wannan ba laifi ba ne. Wancan hadisin da yake nuna cewa kar a yi azumi bayan Sha'aban ya yi rabi, to wa'annan hadisai sun masa taksisi ko kuma sun masa ma nusuha ga baki ɗaya. To sai mu je kuma maganar cewan a yi azumi ranar Juma'a, tun daga wani hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kar a keɓanci ranar Juma'a da azumi. Shi ma kuma hadisin nan wato Bukhari da Muslim su suka rawaito shi daga Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ɗayan ku keɓanci ranar Juma'a da yin azumi, sai dai in yayi azumi kafin Juma'a kamar ranar Alhamis, ko kuma in zai azumi ranar Asabar. Kuma ya zo a cikin Bukhari ma ta ɓangaren ita ma Juwairiyatu bintul Haris Ummul Mu'minin radiyallahu ta'ala anha, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya shiga wajenta ya ganta tana azumi, ya tambaye ta cewa kin yi azumi jiya ne? Ta ce ban yi ba. Ya ce kina zaki azumi gobe Asabar ne? Ta ce ba zan yi ba. Sai ce to a to ci abinci. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin azumi ranar Juma'a ita kaɗai. To shi ma wannan har yau abin da malamai suka ba da fatawa a kansa suka fahimci hadisin, shi kanshi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama din ya ƙara bayani akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi da cewan kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa cewa ba a san mutum shi kanshi hanin tukunna ba hani ba ne na haram, hani ne na karhanci kamar yadda duk malamai su faɗa, ma'ana makaruhi. Shi ko duk abin da malamai suka ce masa makaruhi to sunansa ja'izi, ya halatta kenan. Duk abin da aka ce wannan makaruhi ne, to a wajen malamai ma'anarsa wannan za a iya yin shi, ya zama ja'izi kenan. To sannan kuma in aka dawo shi kanshi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda wato malamai suka kawo shi a ruwayoyi daban-daban, sun nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za a yi haka ba ne sai dai idan abin ya dace da wata rana da mutum dama yana azuminta. Kamar dama mutum ne yake azumin ayyamul biri, farfarin kwanuka, wanda wannan juma'ar tana daga cikin ayyamul biri ɗin, babu laifi. Duk malamai sun ce farfarin kwanuka daren 14 da daren 15 da daren wato 16, wa'annan su ne ayyamul biri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da ai azumin wa'annan kwanukan guda huɗu. Saboda haka idan juma'a ta dace da wa'annan kwanukan to babu laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi izini da ayi, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarnin ayi azumi ranar 14, ayi azumi ranar 15, ayi azumi ranar 16. To yau juma'a ta dace da ranar 15 ga wata. Saboda haka zancen ba za a yi azumi ranar juma'a ba, to wannan hadisin ya ɗauke wancan. Shi da ma abin da ba ake nufi, ita ranar juma'a wata rana ce ta musamman, to kai kuma ka keɓe ta da azumi a wannan ranar, to shine ba a so. Amma in ta dace da ranakun da kake azumi, kamar ta dace da ranar wato Arfa, sai a yi azuminta. Ko ta dace da ranar Tasu'a da Ashura, sai a yi azuminta. Ko ta dace da ranar da kai bakance cewa ka yi wa Allah alƙawarin cewa in dai abu kaza ya faru kai ko za ka yi azumi, ta dace da irin wannan ranar za ka yi azuminta. Ko kuwa ta dace da ayyamul biri, farfarin kwanuka, shine ranar 15 da ranar 16, ranar 14 da ranar 15 da ranar 16. Saboda haka wa'annan hadisin maganar azumi bayan Sha'aban yayi rabi, kaji bayanin sa dangane da hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi bayan rabi din. Sannan hadisin cewa ba za a yi azumi ranar Juma'a ba saboda hadisin Juwaira da sauran hadisai, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa idan ya dace da irin waɗannan kwanuka to.
To babu laifi a yi insha Allah. Saboda haka tunda ya dace da nisfu Sha'aban kuma ya dace da ayyamul bidi, to wannan ya halatta a yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.